Ci gaba da samun tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya bayan rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Saudiyya na nazarin yiwuwar shiga cikin rikicin da ke tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Isra'ila da Amurka. Wannan na zuwa ne bayan harin haɗin gwiwan da Amurka da Isra'ila suka kai akan wasu wurare da safiyar yau Asabar, lamarin da ya ƙara tsananta rikicin siyasa da tsaro a yankin. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa bai kamata a bar gwamnatin Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. A cikin wata sanarwa da ya fitar bayan harin, Netanyahu ya gode wa Amurka bisa goyon baya da ta bayar wajen kai hari. A cewarsa, cikin shekara 47 gwamnatin Ayatollah na ambato mutuwa ga Isra'ila da mutuwa ga Amurka. Ya ƙara da cewa gwamnatin Iran ta kashe 'yan Isra'ila da Amurkawa da dama, don haka bai dace a barta ta mallaki makamin nukiliya ba. Netanyahu ya kuma bayyana cewa harin da suka kai na iya baiwa al'ummar Iran damar ƙwace gwamnatinsu da kansu, duk da cewa shi ma Donald Trump ya ambata haka. Iran ta kai hare-hare wasu wurare da ke da alaƙa da Amurka a yankin. A Qatar, rundunar sojojin ƙasar ta tabbatar da cewa an kai harin kusa da sansanin sojojin sama na Al Udeid, wanda shine mafi girman sansanin sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Sai dai hukumomin Qatar sun ce sun samu nasarar kakkaɓo harin ba tare da mummunar asara ba. A Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kuwa, hukumomi sun tabbatar da mutuwar mutum guda bayan kakkaɓo wani hari da ake zargi Iran ce ta kai. Hukumomin Bahrain sun ce an kai hari kan sansanin sojojin ruwan Amurka da ke ƙasar, sai dai ba su danganta harin da wata ƙasa kai tsaye ba. Ita ma Kuwait da cewa ta samu nasarar kakkaɓo wani harin fi sojojin Amurka da ke ƙasar. Masu sauraro, bara mu ɗan yi waiwaye, mu yi duba, mu ɗan yi tsokaci akan wannan lamari. A safiyar yau dai ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hari a Iran. Wannan rikici da ke tsakanin Iran da Isra'ila tare da goyon bayan Amurka na barazana ga zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Yiwuwar shigar Saudiyya cikin rikicin na iya ƙara rikita al'amura da jawo sababbin sauye-sauye a harkokin siyasa da tsaro na duniya. Masana na ci gaba da sa ido kan yadda al'amura za su kaya, musamman ma dangane da batun makaman nukiliya. Ƙasar Iran ta samu nasarar samun wata hatsabibiyar na'ura ta ƙasar China mai suna YLS 8BCD, na'ura mai hango duk wata barazana ta hari a sararin samaniya kuma ta lalata harin na jiragen yaƙi waɗanda ba iya ganin su ba, wanda ƙasar Amurka da Iraq ke amfani da su. Na'urar an samar da ita ne yadda za ta iya gano kowane irin hari da ya nufo sararin samaniyar ƙasar, sannan ta dakatar da shi, ta ƙona shi. Aikin wannan na'ura ya yi kamanceceniya da makaman tsaron sararin samaniya irin su Red da Sayed, sai dai wannan duka ya fi su nesa ba kusa ba. Iran ta ce a shirye take ta fuskanci kowane irin barazana daga ƙasar Isra'ila, inda ta sha alwashin shafe ƙasar daga doron ƙasa. Idan ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da ke goyon bayan ƙasar Iran ta samu nasara akan Isra'ila da Amurka, ka daure ka danna mana liking, sannan rubuta mana ra'ayinka a comment section. Ka daure kai following ɗina, ka yi liking, kai sharing, domin na ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. In kuma a YouTube ne, ka daure kai man subscribe.